نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na biyu a karatu da za mu riƙa gabatarwa a littafin Ashifa na Alqadi Iyad bin Musa, mai rasuwa a birnin Marrakesh ta ƙasar Morocco a hijira ta 544, shekararsa 901 rabuwansa da duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Za mu fara gabatar da bayani kashi na farko da ya a littafin. Ya kasa littafin kashi-kashi. Kashi na farko da shine alƙismul awwal, ya gabatar da shi ne game da girmamawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wannan darasi yana ɗauke da bayani akan mafi darajar manzannin Allah. Alƙadi Iyad yana karantar da mu a wannan darasi wanda ya fi daraja a cikin manzannin da Allah Maɗaukaki ya aiko. Saboda haka ya fara gabatar da wannan bayani yana cewa fi ta'zimil aliyyil a'la. Wannan kashi yana ɗauke da bayani akan girmamawar da Allah Maɗaukaki ya yi liƙadirin nabiyyil Mustafa, girmamawar da Allah ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Alƙadi Iyad ya kira sunayen Allah guda biyu, Al-Aliyul A'la. Babu shakka waɗannan sunaye sun inganta ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma duk suna cikin Alƙur'ani. Al-Aliyu yana ayatul kursi a suratul Baqara, sannan Al'a'la yana suratul A'la. Na ukunsu shine Al-Muta'al, wanda bai kawo shi ba. Waɗannan sunaye ne waɗanda suke tabbatar da ɗaukakan Allah Tabaraka wa ta'ala. Suna daga cikin sunayen Allah mafi girma ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. In ka dubi littafinsa Jala'ul Afham, wanda ya rubuta akan salati ga Annabi Muhammad, shafi na 174, da yake ana magana ne game da darajar manzon Allah, game da ɗaukakar da Annabi Muhammad ya samu. Saboda haka sai ya fara littafinsa da siffofin Allah guda biyu waɗanda duka suna tabbatar da ɗaukaka na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato kamar yana nufin shi Allah subhanahu wa ta'ala al'aliyu maɗaukaki ne, al'a'la wanda ya fi kowa ɗaukaka, saboda haka ya ɗaukaka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗaukakar da Allah ya yi wa annabi ƙaulan, ya bayyana mana wannan ɗaukaka ɗin ta magana. Allah ya ɗaukaka annabi sallallahu Alaihi wasallam ta maganarsa. Ta yaya za mu gane Allah ya ɗaukaka annabi ta maganarsa? Saboda warada bihil Qur'an.
Ayoyin Alqur'ani sun taho da bayanin Allah game da ɗaukakar manzon Allah. To kaga kenan Allah ya ɗaukaka darajar Annabi Muhammad ta maganarsa, wa fi'ilan, kuma Allah ya ɗaukaka darajar Annabi ta aikinsa. Kaga ta hanyoyi guda biyu, ta maganar Allah da kuma aikin Allah. Wanda yana daga cikin dalilai waɗanda suka sa ya fara gabatar da wannan babi, saboda ya kafa maka hujja da cewar Allah ya ɗaukaka darajar Annabi Muhammad ta aikinsa. Ya yi gabatarwa, wanda gabatarwar tana da muhimmanci, za mu karanta kafin mu isa ga hujjar da ya kawo. Ƙala al-faqihu, masanin shari'a, asali kalma ta al-faqihu, al-fiqhu fil asli al-fahmu. Da larabci idan aka ce al-fiqhu ana nufin fahimta, wannan asali kenan, wanda ya zo ta bayanin Ibn al-Asir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, yana juz'i na 3 shafi na 465. Wa qad ja'alahu al-urfu khassan bi ilmi shari'a. Amma daga baya idan aka ce al-faqihu ana nufin masanin shari'a. Wannan shi ya nuna cewar muqaddiman nan wani ne ya gabatar, wani ne ya rubuta a madadin shi Alqadi Iyad. Yasa aka ce qala al-faqihu, kaga ba shi ba ne, wani ne yake bayani, yana yabon Alqadi Iyad, yana tabbatar mana mai littafin nan masanin shari'a ne, kuma gaskiya ne, Allah ya masa rahama. Qala al-faqih al-qadi al-imam Abu al-Fadl wafaqahu Allah, Allah maɗaukaki ya datar da shi da rahamarsa. Wafaqahu Allah ta'ala wa saddadahu, kuma Allah ya daidaita shi. La khafa'a, malamin ya ce ba abu ne da ya buya ba, ba a ɓoye yake ba, domin idan ana magana game da darajar manzon Allah, wannan matsala ce da take bayyane, duk musulmi ya sani. Don haka yasa ya fara magana da cewa la khafa'a ala man marasa shay'an min al-ilmi. Don mutumin da ya lizimci wani abu na karantarwa ko na karatu game da ilimi, duk wanda ya lizimta shine marasa. Idan aka samu ka lizimci al'amari na addinin musulunci kana karatu, aw khassa aw khussa bi adna lamhatin min al-fahmi, ko Allah ya keɓance ka ya baka fahimta ƙarama, shine yake nufi da lamha, da za a samu ƙaramar fahimta, wato bi ta'zimillah, to babu shakka zaka san cewar Allah ya girmama ta'ala qadar nabiyina, kimar Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana ce mana duk mutumin da yake karanta addinin musulunci, duk wanda ke nazari, ko da ilimin da ka samu ba shi da yawa, wannan shi yasa yake cewa bi adna lamha, wanda asali al-lamha an-nazara, wato ko da iliminka kaɗan ne, shi yasa yake cewa min al-fahami. Duk ƙanancin iliminka, in dai kana nazari game da shari'ar musulunci da kuma addinin Islam, ka sani Allah ya girmama darajar Annabi Muhammad. Wa khususihi, kuma Allah maɗaukaki ya keɓe annabi, yana nufin taksisullah iyahu. Allah ya keɓance annabi sallallahu alaihi wasallam bi fada'ila, da wasu falala, wa mahasina, da kyawawan al'amura, wa manaqiba, da halaye, la tanbabitu lizimami, bayan da za a yi mutum ya iya tattara su, shine ma'anar la tanbabitu, la tajtami'u li kasratiha. Saboda falalar annabi, mu'jizar manzon Allah, kyawun halayen Annabi Muhammad, ya fi ƙarfin mutum ya iya bin diddigi, shine ma'anar la tanbitu lizimamin. Iya ƙoƙarinka na ka tattara su abu ne wanda zai yi wuya, wato sai dai ka yi iya gwargwadon abin da za ka yi bayani wanda Allah ya sanar da kai game da falalar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa tanwihihi, kuma Allah Maɗaukaki ya faɗakar, ya bayyana, don ba a ɓoye yake ba, bi raf'i zikirhi, cewa ya ɗaukaka ambaton manzon Allah, min azimi qadrihi, wanda ke nuna girman kimar annabi a wajen Allah, girman da kimar annabi take da shi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, bima takillu anhu al-alsina, yana gagaran harsuna su iya faɗansa, ya gagari harshen ɗan adam. Wato inda ɗan adam zai zauna yana bayyana kimar da annabi ya samu, harshe ba zai iya ƙididdige su ba. Ya ce wal aqlamu, haka nan alƙaluma ba za su iya rubuce su ba.
Babu shakka bayaninsa gaskiya ne, yana nuna mana annabi ya samu martaba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Faminha, daga cikin martabobin da manzon Allah ya samu, ma sarraha bihi ta'ala fi kitabihi, akwai falalar da Allah ya bayyana ta ƙarara a cikin littafin Alƙur'ani. Saboda haka yasa zaka riƙa gani wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani inda Allah ya bayyana darajar manzon Allah. Wa nabbaha bihi ala jalili nisabihi, kuma Allah ya faɗakar da mu ta hanyar Alƙur'ani akan girman matsayin Annabi Muhammad. Idan aka ce nisabihi, wato yana nufin mansabihi, irin matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu. Wa asna alaihi min akhlaqihi, Allah ya yi yabo ga Annabi Muhammad ta halayensa na ɓoye. Idan aka ce al-akhlaq, ana nufin halayen ɓoye, wa adabihi, da kuma halayensa na bayyane. Domin idan aka ce al-akhlaq ana nufin halin mutum na ɓoye, idan aka ce al'adab ana nufin halin mutum na bayyane. Saboda haka sai a ce wane mai ladabi ne, ai abin da ka iya gani ne. Amma idan aka ce wane mai halin kirki ne, hali na ɓoye kenan. Don haka idan ya ce Allah ya yi yabo ga Annabi min akhlaqihi wa adabihi, yana nufin Allah ya yi yabo ga manzon Allah ciki da waje. Allah ya yaba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa habbal ibada ala iltizamihi, kuma Allah ya kwadaitar da bayi, ya kwadaitar da mu ala iltizamihi, akan cewar mu yi riko, mu karɓi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shine ala qabulihi, wannan shine iltizamihi. Wa taqalludi ijabihi, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya wajabta biyayya ga manzon Allah. Idan aka ce taqalludi na nufin wato da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wajibcin biyayya ga manzon Allah. Fakana jalla jalaluhu, saboda haka shi kansa Allah mabuwayi mai ɗaukaka, huwa alladhi tafaddala, shine wanda ya fara bayyana falalar Annabi Muhammad. Idan aka ce tafaddala, shine wanda ya ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yani a'atahu min al-fada'ili wa aula, kuma shine mafi cancantar dama ya samu ni'imar Allah subhanahu wataala bima alima al-maula, ta inda shi Allah ne ya sani. Saboda kowa da ka gani yana da rabo da yake samu a wajen Allah gwargwadon kimarsa. Saboda haka yasa idan ana maganar wa yafi kyau ya samu daraja a cikin 'yan adam, babu kamar Annabi Muhammad. Shi yasa ya ce aula, ai idan ma akwai wanda zai fi samun kyautar Allah, shine falala ta Allah subhanahu wataala, aula bizalika rasulullah, wanda ya fi dacewa shine manzon Allah. Yace thumma tahhara, sannan kuma Allah ya tsarkake zuciyar manzon Allah. Idan aka ce tahara, ya tsarkake zahiri, zakka ya tsarkake baɗini, wato tsarkaka na bayyana shi ake nufi da at-tahara. At-tahara ita ce tsarkaka ta bayyane. Amma idan aka ce at-tazkiya, wannan tsarkaka ce ta ɓoye, domin tsarkaka iri biyu ce. Thumma maddaha, sannan Allah maɗaukaki ya jinjina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bidhalika, ta halayen nasa, wa asna, kuma Allah ya yabo gare shi. Thumma asaba alaihi, sannan Allah ya saka ma Annabi Muhammad aljaza al-aufa, sakayya mafi yawa. Al-aufa shine al-aufar, babu wanda ya samu sakayya a 'yan adam irin Annabi Muhammad. Babu shakka gaskiya ne. Falahul fadlu, saboda haka falala tana wajen Allah bad'an wa audan, farko haka nan kuma wato a ƙarshe. Yana nufin babu wanda ke da cancantar a yi masa godiya kamar Allah subhanahu wa ta'ala, don shi ke ba da falala a nan duniya kuma shi ke ba da falala a lahira. Shi ne ce walhamdu, kuma godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, ula wa ukhra, a rayuwa ta farko ita ce ta duniya, da kuma rayuwa ta ƙarshe ita ce ta lahira. Har yanzu dai bai kare ba, ya ce wa minha, daga cikin falalar da Annabi ya samu, ma abrazahu lil iyani, akwai falalan da Allah ya bayyana ma idanu sun gani, min khalqihi ala atammi wujuhil kamali, akan wato fuskoki mafi cika na kamala, wal jalali, da girma, wa taksisihi, Allah ya keɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam Bil mahasini, da kyawawan halaye, shi ke nufi da al mahasinil jamila, wato yana nufin kyawawan halaye, wal akhlaqil hamida, da halaye na yabo, wal mazhabil karima. Wato Allah ya ɗaukaka annabi sallallahu alaihi wasallam bil mazahibil karima, tafarki mai daraja, wal fada'ilil adida, da falala mai yawa, wa ta'yidihi, ya ƙarfafa ma annabi bil mu'jizatil bahira, ya bashi mu'jizozi bayyanannu, wato masu armashi, shine al bari'a, wal barahin, ya bashi dalilai. An Allah ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam albarahin, shine al-adillatul wadiha, dalilai qarara. Saboda haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai da'awarsa take karbuwa. Wal karamati, kuma Allah ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam karamomi. Karama a ammu min al mu'jizati, da karama da mu'jiza kusan ma'ana ɗaya ne, za mu taho bayani akan su a cikin littafin insha Allah. Yana nufin Allah ya ba annabi Muhammad mu'jiza, to sannan kuma mu'jiza ai takaitacciya ce, ta tsaya ga annabawa, to sai aka ce da karama, karamomi wanda ya fi yawa akan mu'jiza din, albayyana bayyanannu, allati shahadaha man asarahu, duk wanda yayi zamani da annabi Muhammad ya ga waɗannan mu'jizozin, wara'aha man adrakahu, wanda zamaninsa ya riski zamanin manzon Allah shi ma ya gani, wa alimaha ilma yaqinin, kuma mutum ya sani sani na yaƙini wanda babu shakka a kai, man ja'a ba'dahu, wanda ya taho a bayan annabi, bayan sahabbai, hatta intaha ilmu haqiqati zalika ilaina. Wato yana nufin waɗanda suka yi zamani da annabi Muhammad sun ga mu'jiza iri-iri, waɗanda suka zo a bayan sahabban annabi Muhammad shine ke nufi da man ja'a ba'dahu min at-tabi'ina wa atba'ihim, tabi'ai da atba'u tabi'ina sun ga mu'jizozi, sun samu wannan labarin mu'jizozin. Yace hatta intaha ilmu zalika ilaina, har dai ilimin waɗannan mu'jizozi ya iso gare mu a zamaninmu. Wa fadat anwaruhu alaina, sai hasken annabi Muhammad ya kwararo a kanmu sallallahu alaihi wa sallama kasira. Allah ya ƙara tsira da amincinsa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu ne zai fara kafa mana hujja da cewar Allah Maɗaukaki ya girmama annabi ta aikinsa. حدثنا القاضي الشهيد أبو علي الحسين بن محمد الحافظ. Shi wannan malami ana kiransa Ibn Sukkarat al-Andalusi, shine wanda Alqadi Iyad ya ɗauki Sahihu Muslim a wurinsa. Alqadi Iyad ya karanta Sahihu Muslim a wurinsa qira'atan minni, shi yasa yake cewa wato haddasana bi qira'a, ya karantar da mu hadisin ta hanyar karatu, shine qira'atan minni alaihi, wanda fassara guda daga cikin abin da malamai suka faɗa. Wato wannan hadisin ba wai hadisi ne wanda malami ya karantar da shi da ka ba, ya karantar da shi a rubuce ne, kamar misali a littafi. Qala, sai ya ce haddathana Abul Husayn al-Mubarak bin Abdul Jabbar al-Hammami wa Abul Fadl Ahmad bin Khairun. Qala, malamai biyu ɗin nan yana cewa da Abul Husayn al-Mubarak bin Abdul Jabbar da kuma Abul Fadl Ahmad bin Khairun suka ce haddathana Abu Ya'la al-Baghdadi, sunansa Ahmad bin Abdul Wahid ibn Zawj al-Hurra. Qala, ya ce haddathana Abu Ali as-Sinji qala haddathana Muhammad bin Ahmad bin Mahbub al-Marwazi qala haddathana Abu Isa bin Sawr al-Hafiz. Abin da yasa ya kira shi al-Hafiz domin al-Imam at-Tirmidhi kenan. Al-Imam at-Tirmidhi shine Abu Isa, sunansa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi, al-Imam at-Tirmidhi. Kaga kenan a isnadin hadisin akwai al-Imam at-Tirmidhi. Qala al-Imam at-Tirmidhi ya ce haddathana Ishaq bin Mansur al-Kausaj, haddathana Abdul Razzaq bin Hammam as-San'ani. Abdul Razzaq as-San'ani shine mai littafin al-Musannaf, yana cikin malaman hadisi. An ba'ana Ma'mar bin Rashid al-Basri an Qatada bin Di'ama al-Basri an Anas bin Malik, hadisin mutanen Basra. Saboda haka zaka ga isnadin duka malaman garin Basra, domin Anas bin Malik sahabin Annabi Muhammad a garin Basra ya zauna. To Anas bin Malik shi ya rawaito wannan hadisi daga manzon Allah. Anas ya ce annan Nabi sallallahu alaihi wasallam Utiya bil buraq, an taho ma annabi da wata dabba da ake kiranta al buraq, lailata usriya bihi, a daren da aka yi Isra'i da manzon Allah. Wato an zo da wata dabba ga annabi Muhammad, wannan dabba ana kiranta al-buraq. Daren Isra'i, daren da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ɗauki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tafiyan dare da shi. Daren da aka nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam ayoyin Allah masu girma, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar. To a wannan dare Anas bin Malik ke ba da labari an zo da wannan dabba ana kiranta al-buraq. Muljaman, an saka mata linzami, musrajan, kuma tana da siddi. Fastas'aba alai, sai wannan dabba ta yi tangarda ga manzon Allah. Shine ma'anan istas'aba alaihi. Wannan dabbar ba ta yi sauƙi ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu daman hawanta ba. Faqala lahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya ce ma wannan dabban, kaga ya ce lahu maimakon a kira laha. Ya ce ma ita dabban nan alburak, mala'ika Jibril ya ce mata, abi Muhammadin taf'alu haza, yanzu Muhammad ne zaki masa tangarda? In ji mala'ika Jibril yana ma mamaki, yana tambayan wannan dabba. To sai mala'ika Jibril ya ce, fama baki ahadun, babu wanda ya taɓa hawanki, akramu alallah, wanda ya fi daraja a wajen Allah minhu fiye da manzon Allah. To kaga an samu hujjar da take nuna Allah ya daraja annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam darajawa ta aikace. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farfadda araqan, tunda Anas baya gurin, kaga kenan annabi ne ya bashi labari, amma Anas bai faɗa ba, illa dai lafazin hadisin yake nuna wanda ya ba da labarin shine annabi Muhammad. Farfabba araqan, sai wannan dabba ta zubar da, wato sai zufa yana hito mata. Saboda me? Saboda tsananin al'amarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ana magana cewa Allah ya girmama annabi ta maganarsa, ta aikinsa, da wannan ke gwada cewar Allah ya girmama annabi sallallahu alaihi wasallam ta aikinsa, wannan babu shakka hujja ce. Domin inda Allah ya so yana iya ɗaukar annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shi sama ba tare da an aiko wata dabba ba. Inda Allah ya so yana iya cewa mala'ika Jibril kawo min manzon Allah, mala'ika Jibril zai ɗauki manzon Allah, amma sai Allah ya ce ku kai masa abin hawa, ku kai wa Muhammadu abin hawa, a ɗauko shi a kawo shi. Kaga wannan girmamawa ce, girmamawa a aikace. Kuma hadisin ingantacce ne, don kamar yadda ya zo a isnadin hadisin akwai al-Imam Tirmizi, hadisin yana sunan Tirmizi, saboda haka zaka gan shi a sahihu sunan Tirmizi hadisi na 3131. Kuma wannan hadisin yana riwaya ta al-Imam Muslim, yana kitabul iman, babul isra'i bi rasulillah, babul isra'i bi rasulillah. Don shi kansa alqadi ya bayyana cewar ya karanta hadisin ne ta littafin al-Imam Muslim wanda malaminsa Abu Ali al-Husayn bin Muhammad al-Hafiz ya karantar da shi. Wato kamar riwayar ta al-Imam Muslim ne, amma kuma a hadisin akwai al-Imam Tirmizi. Don haka zaka ga hadisin a littafin shi kansa al-Imam Tirmizi, kuma zaka ga hadisin a Sahihu Muslim. Yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, an Anasin, Anas ya ce, inna Rasulallahi ƙala, manzon Allah ya ce. To kaga a nan mun tabbatar magana ta annabi Muhammad ce, amma kamar yadda shi malamin Alqadi Iyad ya kawo hadisin nan, kaga bai jingina maganar Anas bin Malik ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, illa dai yana ba mu labari. Anas ya ce utiya bil buraqi, an zo ma annabi da alburaqu. Kaga kenan yana ba mu labari. Amma a sahihu Muslim, Anas bin Malik ya jingina hadisin ga annabi Muhammad. Saboda haka yasa riwayar al-Imam Muslim ita ce mafi inganci. Al-Imam Muslim ya ruwaito Anas yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, utitu bil buraqi, an taho min da wata dabba, an taho min da al-buraq. Annabi da kansa ya faɗa, an zo min da al-buraq. To da yake mutane ba san al-buraqu ba, sai manzon Allah ya ce wa huwa dabbatun, wata dabba ce. Kaga annabi da kansa ya fassara alburaqu wata dabba ce, abyadu fara, Dabbar fara ce, fawqal himari, ta ɗara jaki, dunal bagli, bata kai alfadari ba. Manzon Allah yake siffanta ta ga mutane domin ba mu iya ganin ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ba'u hafirahu inda muntaha tarafihi. Wannan dabba tana aje kafanta a makurar ganinta. Kaga inda ganinta ya tsaya, nan kafar za ta tsaya. Kaga kenan zai wuya ka samu abin hawa mai gudu irin wannan dabba. Inda idon dabban ya isa, ganin dabban inda ya tsaya, to fa hannuwanta in ta sukuwa nan za ta sauka. Farakibtuhu, sai na hau wannan dabba, fasara bi, dabban yana tafiya da ni, hatta ataitu baital maqdis, har sai da na zo masallacin Qudus. Da na iso masallacin Qudus, farabattu dabbata bil halqa allati kana yarbitu biha al anbiya. Sai na daura dabban, akwai wani zobe a masallacin Qudus, wannan zoben a nan ne annabawa suke daura wannan dabba. To ashe kenan ita wannan dabba annabawan Allah suna hawanta, manzannin Allah suna hawanta, har ma akwai inda suke ɗaura wannan dabba. Manzon Allah ya ce shi ma da ya taho a nan ya ɗaura wannan dabba. Sai ya ce thumma dakaltu, sai na shiga masallacin Qudus, fa sallaitu fihi rak'atayn, na yi salloli raka'a biyu, wanda shine tahiyatul masjid. Kaga wannan hadisin ya fi tahowa da bayani cikakke, wanda shi ke nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam tafiyar da ya akan wannan dabba, abin da ya bayyana tsakanin Makka ne zuwa Qudus kawai. Wanda shine ya fi taho zahiri a hadisin manzon Allah. Yana Kitabul Musannaf. Me yasa? Saboda in ka dubi cikin isnadin hadisin akwai Abdurrazzaq, yana cewa haddathana Abdurrazzaq. Saboda haka in ka dubi Musannaf na Al-Hafiz Abdurrazzaq, zaka ga wannan riwayar ita ma. Kusan duk malamin da aka kawo sunansa a hadisin nan, idan dai ya rubuta littafi, to zaka ga ya sa wannan hadisi. Yana Kitabul Musannaf, Kitabul Magazi, ya kawo shi a hadisul Mi'raj hina usriya bin nabiyyi alaihi salam, shine hadisi na 5500. Al-Imam an-Nawawi yake sharhi game da wannan hadisi, wanda shi ke fito mana da fa'idojin da ke cikinsa. Yana cewa idan ka dubi wannan hadisin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, yana karantar da mu abubuwa da yawa. Daga ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce a lokacin da ya isa masallacin Kudu sai ya ɗaura wannan dabba. Me yasa Annabi ya ɗaura dabba? Idan Allah zai aiko dabba ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi ya hauta, kaga koda Annabi ya sauka bai ɗaure ta ba, ba za ta gudu ba, tunda Allah da kansa ya aiko wannan dabba ga manzon Allah. Amma Annabi da ya sauka sai da ya ɗaure ta. Me yake karantar da mu? Komai ƙarfin tauhidin ka game da Allah, akwai buƙatar ka yi riƙo da sababi. Kaga kenan akwai ilimi a nan. Duk inda tauhidin ka ya kai ga ƙarfi, baka kai manzon Allah ba da tawakkali, tunda bai san ma da dabbar ba, bai neme ta ba, kawo masa aka yi ba da shiri ba. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya daure ta. Shine ya ce fi rabtil buraqi al akhdhu bil ihtiyat fil umuri wa ta'atul asbab, wanda shike nuna cewar mu yi riko da sababi. Idan kana son dukiya, ka kama sana'a. Ba wai mutum ya zauna a masallaci yana "Allah turo min kuɗi, ina nan ina jira." Dole kai ka bi sababin samun kuɗin ka samu. In rashin lafiya ne ya same ka, ka nemi magani, ka haɗa da addu'a. Ka yi riko da sababi, sannan kuma ka dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine cewa anna zalika la yaqdahu fi tawakkul. Wannan shi ya nuna cewar wato riko da sababi baya aibanta tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da a ce ana samun aibu saboda kawai riko da sababi, babu shakka da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi riko da wannan sababi ba. Amma tun da manzon Allah ya yi amfani da sababi, wannan shi ya nuna cewar baya aibanta tawakkalin mutum ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka idan ka samu rashin lafiya, don mutum ya sha magani, wannan maganin da ya sha baya nuna cewar imaninsa da Allah ya rabu. Dan ka sha magani baya nuna cewa baka yarda da Allah ba. Wato riko da sababi baya aibanta tawakkalin mutum ga Allah Tabaraka wa ta'ala idan kana al-i'timadu ala Allah, idan ya kasance dogaran mutum ga Allah ne. Saboda haka yasa jikinka ya riko da sababi, zuciyarka ta yi riko da ta dogara ga Allah.
Jikinka yana riko da sababi, amma kuma zuciyarka ta yi tawakkali ga Allah subhanahu wataala. Shi ma Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, yana mujallar na 7, shafi na 158, yana sharhi ya ce fihi dalalatun ala anna al-buraqa kana mu'addan lirukubil anbiya'i. Wannan hadisin shi ya nuna cewar wannan dabbar alburaku musamman Allah ya halicce ta ne ba dan hawan mutane ɗaiɗaiku ba, sai dai annabawan Allah. Kaga Allah ya yi dabba ne saboda annabawa, domin duniya tana da girma. Saboda haka idan annabi zai tafiya daga wannan sashi zuwa wancan sashi, sai Allah ya sauke ba shi wannan dabba sai ya hau ya tafi. Khilafan liman nafa zalika, yana cewa amma akwai malamai da suke ganin ai alburaq wato dabba ce da Allah ya ware ta ga annabi Muhammad. Babu shakka wannan kuskure ne, saboda in ka dubi kalmar mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu yake ce ma wannan dabba, daga cikin waɗanda suka hauki babu mai darajar manzon Allah. Ashe kaga dabbar wasu sun hauta kafin zuwan manzon Allah, wasu sun hauta. To amma me yasa ita wannan dabba ta yi tangarda ga annabi Muhammad? Shine Ibn Hajar ya ce inna mastas'aba alaihi li bu'di ahdihi bi rukubil anbiya'i qablahu. Ai saboda an daɗe rabo da wani mutum ya hau dabban. Dalili kuwa saboda an samu tazara a tsakanin annabi Isa da annabi Muhammad, wanda sai da aka samu shekara 600, shekaru 600 annabi Isa alaihi salam ya hau wannan dabba, tunda ya nuna cewar annabawa duka sun hau, an yi tanadin ta ne dama saboda annabawa. To a nan annabi Isa tsakaninsa da annabi Muhammad aka samu shekara 600, ta daɗe ba a hauta ba. Kaga ko wanda ya zo zai hauta, babu shakka za ta iya tangarɗa gare shi. Wanda yana cewa min riwayati wasiqa fi zikr al-isra'i, wanda hadisin ya taho ta hanya amintacciya wanda ke bayani Isra'i manzon Allah, fastas'abal buraq wa kanat al-anbiya tarkabuha qabli, wanda shi da kansa annabi ya faɗa. Ibn Hajar ya ce akwai hadisin da manzon Allah da kansa yake bayani. Annabi ya ce kanatil anbiya'u tarkabuha qabli, annabawa suna hawan wannan dabbar kafin zuwa na. Shi da kansa manzon Allah ya faɗi wannan. Wa kanat ba'idatal ahdi bi rukubihim, sai annabi ya ce kuma ta daɗe rabo da wani mutum ya hau kanta. Lam takun rukibat fil fatra, saboda ba a hauta ba, ba a hau wannan dabbar ba a tazarar da ke tsakanin annabi Isa da bayyanar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So wannan ya tabbatar mana dabba ce da Allah ya halicce ta, kuma ba a ganinta sai wanda Allah ya nufin zai ganta. Da a ce ana ganinta da manzon Allah bai mana bayanin ta ba. Amma tun da kaga annabi ya siffanta mana, ya gwada cewar ita wannan dabba Allah ya halicce ta kuma tana nan duniyar, amma ba mai ganinta sai annabawa. Ita kadai ce, suna da yawa, wannan Allah ya barwa kansa sani. Wanda yana daga cikin ilimin gaibi. Hadisin al-buraq cewar akwai ita wannan dabba babu shakka gaskiya ne. Wannan riwaya guda ce na hadisai da aka samu daga manzon Allah. Akwai riwayar Huzaifatu bin al-Yamani, shi ma ya tabbatar akwai ita wannan dabba al-buraq. Yana karanta da hadisin manzon Allah ya ce inna rasulullahi qala, manzon Allah ya ce utitu bil buraqi, an zo min da al-buraq, wa huwa dabbatun abyad, kamar yadda ana sai faɗa shi ma wata farar dabba ce, tawilun, tana da tsawo, dabbar tana da tsawo. Wannan bayanin sai zama baya cikin hadisin Anas. Ya ba'u hafirahu inda muntaha tarfihi, kamar yadda annabi ya faɗa cikin hadisin Anas, inda dabbar idonta ya isa, ganin ta ya isa, to nan kuma wato kofatanta yake isa. Saboda haka idan ta ɗaga ƙafa tana ajewa ne iya inda ganin ta je. Falam nuzayil zahrahu ana wa Jibrilu alaihi salam. Manzon Allah ya ce da ni da mala'ika Jibrilu ba mu bar bayan wannan dabban ba hatta ataitu Baitul Maqdis, sai da na isa masallacin Qudus. Kaga wannan riwaya take nuna cewar ba wai shi kansa annabi ne kaɗai ya hau dabban ba, har da mala'ika Jibril. Inna ya zo cikin hadisin Huzaifa, kuma hadisin ingantacce ne, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 128. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falam nuzayil dhahrahu, Ba mu gushe ba muna kan doron wannan dabba, ana wa Jibrilu alaihi salam, hatta ataitu Baitul Maqdis fa futihat lana abwabus sama'i, sai aka bubbuɗe mana ƙofofin sama, wa ra'aitul jannata wan nara, kuma na ga aljanna kuma na ga wuta, inji Annabi Muhammad. To tsakanin waɗannan hadisai guda biyu shi yasa aka samu fahimta kashi biyu. Hadisin Anas bin Malik yana nuna cewa da aka isa Baitul Maqdis an ɗaura wannan dabba. Hadisin Huzaifa yana gwada cewar an iso Baitul Maqdis ba a ɗaura dabban ba, an wuce sama. Kaga wannan riwayar ita ke nuna cewar duk tafiyar Isra'i da manzon Allah yayi, a hadisin Huzaifa yana nuna cewar manzon Allah yayi ne akan ita wannan dabba ta Al-Buraq. Amma a hadisin Anas fa yana gwada cewar daga Makka zuwa Qudus nan ne wannan tafiyar ce manzon Allah yayi akan ita wannan dabba ta Al-Buraq. Kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad yana mujallad na farko shafin 47 yana bayani game da Isra'i. Thumma usriya bi rasulillahi bi jasadihi, sai aka yi tafiyar Isra'i da manzon Allah. Wannan tafiyar an yi ne da jikin Annabi Muhammad ala sahihi. Wannan ita ce fahimta ingantacciya. Kar ka ɗauka wai a mafarki aka yi Isra'i. Allah ya ɗauki Annabi Muhammad da jikinsa aka kai shi duk tafiyar da aka yi da shi, aka yi sama da shi, wanda har Annabi ya samu damar shiga aljanna, ya ga wuta, ya ga aljanna. Wannan Annabi ya tafi da jikinsa ba a mafarki ba ne. Shi da Ibn al-Qayyim ya ce wannan ita ce fahimta mafi inganci. Daga ina aka yi tafiya da manzon Allah? Ibn al-Qayyim ya ce min al-Masjid al-Haram ila Baitul Maqdis, wanda shine ayar Alqur'ani ta tabbatar. Daga masallacin harami na Makka zuwa masallacin Qudus, rakiban alal buraqi, manzon Allah yana kan dabban alburaqi, suhbata Jibril alaihi salatu wassalam. Sai Ibn al-Qayyim ya ce kuma yana tare da mala'ika Jibril. Kaga kenan da Annabi da mala'ika Jibril suna tare. Fa nazala hunaka, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa Qudus sai ya sauka, wa salla bil anbiya'i imama, manzon Allah yayi wa annabawa limanci. To a nan ne aka samu haka sabanin fahimta a tsakanin malaman sunna. Babu shakka Annabi ya limanci annabawa, Annabi ya limanci manzannin Allah. To amma kafin tafiyan ne ko bayan an dawo? Kaga hadisin Anas bin Malik yana gwada cewar kafin tafiyan ne. Hadisin Huzaifa yana gwada cewar ba a yi limanci ba kafin a yi tafiyar. To wannan in ka dubi tafsirin Ibn Kasir da suratul Isra'i, farkon sura, inda yake kawo dalilai na Isra'i. Ibn Kasir ya ce wa minan nasi man yaz'umu annahu ammahum fis sama'i. Akwai ma malamin da yake ganin wai a sama ne Annabi ya limanci annabawan sai da ya je sama. Wallazi tadaharat bihi riwayatu annahu Baitul Maqdisi. Abinda riwayoyin hadisi suka tabbatar, kuma riwayoyi masu yawa, Annabi ya limanci annabawa ne a masallacin Qudus a nan doron ƙasa, ba a sama ba. Walakin fi ba'dha, inda mushkila take, wasu riwayoyin suna nuna cewar annahu kana awwala dukhulihi ilai, farkon shigowa Qudus manzon Allah yayi limancin. Sai ce wa zahiru, amma zahiri inji Ibnu Kasir, annahu ba'da ruju'ihi ilaihi, ba wai kafin ayi tafiyar ba ne Annabi yayi limanci, sai bayan manzon Allah ya dawo an gama Isra'i, da ya dawo masallacin Qudus din, kaga kafin a tafiya bi Qudus, da aka dawo ya sake dawowa ta Qudus, to sai ya limanci manzannin Allah, sai kuma suka rabu. To sannan sai manzon Allah ya dawo garin Makka. Li'annahu lamma marra bihim fi manazilihim, saboda a farkon tafiyar Allah ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam annabawa a masaukai da suka samu a sama. Ja'ala yas'alu anhum Jibril wahidan wahidan, shi da kansa yake tambayan mala'ika Jibril, waye wannan? Idan an isa gurin wannan ya ce wane ne wannan? Wa huwa yukhbiruhu bihim, mala'ika Jibril yana gaya masa wannan shine annabi kaza, wannan shine annabi kaza. Wa hadha huwa Allah. Kaga kenan Annabi bai ma san su ba, ashe ya gwada kenan ba a riga an yi limancin ba. Inda sun riga sun haɗu an yi limanci, ai ba zai tambaya ba. Kaga wannan shine bayanin Ibnu Kasir, ya ce wa hadha huwa Allah. To wannan ita ce fahimta da tafi dacewa.
Yaushe ne annabi ya limanci manzannin Allah? Bayan ya dawo daga Isra'i. Li'annahu kana awwalan matluban ila al-janab al-ulwi. Saboda me da aka turo alburaku ga manzon Allah? Ai an turo wannan dabbar saboda manzon Allah ya tafi, Allah yana neman shi, zai gana da Allah subhanahu wa ta'ala. Me za a yi? Liyufrida alaihi wa ala ummatihi ma yasha'u Allah ta'ala, abinda Allah yake son ya farlanta ma al'umma annabi Muhammad. Akwai saƙon da akwai umarni da Allah zai ma annabi Muhammad, wanda shi annabi zai taho da wannan sako ga al'ummarsa, abinda aka farlanta mana. A wannan lokaci babu salloli biyar, kaga a wannan dare aka farlanta su. To kaga kenan idan aka aiko dabba annabi ya tafi sama sai ya tsaya kuma yana limanci, kaga yayi jinkiri. Bai kamata a samu jinkiri ta wajen biyayyar manzon Allah ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Don haka cewar kafin a yi tafiyar Isra'i ne manzon Allah ya limanci manzanni, wannan fahimtar kuskure ne. Thumma lamma faraga min alladhi urida bihi, to amma da ya samu damar tafiya ya gana da Allah, aka gama abin da za a bashi an bashi, ijtama'a huwa wa ikhwanuhu minan nabiyyin. Bayan ya gama karɓan abin da zai karɓa, da shi da annabawa sai suka haɗu, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in. Thumma azhara sharafahu, Allah ya nuna darajar annabi Muhammad ga duka manzannin Allah da duka annabawan Allah. Ta ina? Bi taqdimihi fil imama, aka hada su a masallacin Qudus gaba ɗayan su. Waye liman? Sai aka ce manzon Allah wuce gaba. Waye ce ya wuce gaba? Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce an isharati Jibril alaihi salam lahu fi dhalika. Sun haɗu a masallacin Qudus gaba ɗayansu, manzannin Allah da annabawa karkab. Wa zai yi limanci? Mala'ika Jibril ya ce ya Muhammad wuce. To wannan shi ya gwada maka darajar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya tabbata a aikace, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana darajar annabi Muhammad a aikace, saboda duk abin da mala'ika Jibril ya yi da umarnin Allah ne, ba sa saba ma Allah, haka ayar Alkur'ani ta gaya mana. To thumma kharaja min Baitul Maqdis, saboda haka sai ya fita daga masallacin Qudus. Farakibal buraqa, ya sake hawa wannan dabba, wa ada ila Makkata bi galasin. Abin ya faru daga bayan sallar isha, yana isowa Makka da sauran duhun dare, gari ya waye bayan sallar asuba, amma gari bai gama haske ba, sai gashi ya dawo. Kaga tafiyar an yi ta ne tsawon dare, shi yasa ake kiranta al-isra'u. Wannan bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Sannan akwai bayanin al-Imam an-Nawawi har yanzu wanda ya game da wannan dabba ta al-Buraq. Yace idan ka dubi ita kanta wannan dabban daga sunanta, tunda dabba ce da ba ma iya ganin ta da idanunmu, amma shi musulmi dama mai gaskanta maganar Allah da maganar manzon Allah ne. Ka gaskanta abin da ya shafi al'amarin gaibi, ko da baka gani ba, ko da baka sani ba. Idan muka dubi wannan kalma, za ka iya fahimtar hikimar Allah da ta sa aka turo dabban ga Annabi Muhammad. Yana cewa qala ahlul lugha al-buraqu ismu dabbati allati rakibaha rasulullah. Duk malamai sun yadda ita wannan dabban sunanta al-buraqu. Al-buraqu dabba ce da annabi ya hauta lailatul Isra. Muhammad bin al-Hasan az-Zubaidi, shekararsa 1066 rabuwansa da duniya, yana da Mukhtasarul Ayn, sahibu tahrir, akwai littafinsa at-Tahrir fi sharhi Muslim. Ismail bin Muhammad at-Taimi shi ma haka, wanda yana shekara 910 rabuwansa da duniya. Ismail bin Muhammad at-Taimi shine mai littafin Al-Hujjat fi Bayan al-Mahajja, yana da sharhu sahihi Muslim wanda yayi, yana bayani game da ita wannan dabba. Sai ce hiya dabbatun kana al-anbiya salawatullahi wa salamuhu alaihim yarkabunaha, dabba ce da annabawa suke hawanta. To shine sai al-Imam an-Nawawi ya ce wa hadha alladhi qalahu min ishtiraki jami'il anbiya. Shi al-Imam an-Nawawi yana ganin maganar waɗannan malamai biyu, Muhammad bin Hassan az-Zubaidi da Ismail bin Muhammad at-Taimi, cewa ita wannan dabbar annabawa suna hawanta. Sai ya ce Fiha yahtaju ila naqlin sahihin, kuma gaskiya ne, kuma gaskiya ne, saboda hadisi da muka karanta ya tabbatar ba annabi Muhammad ne kadai ya hau wannan dabbar ba. Saboda haka dabba ce da Allah ya halicce ta saboda annabawa su riƙa samun saukin tafiye-tafiyensu. Wanda ya zo ta bayanin Ibn Duraidin yana cewa in ka dubi dabbar, ishtiqaqul buraqi min albarqi, kalmar alburaqu an ciro ta ne daga albarqu, albarqu kuma walqiya ne. Me yasa ake kiran dabban alburaqu? Kaga an ciro sunan daga walqiya. Dalili li sur'atihi, saboda tsaban saurin wannan dabba, shi yasa ake kiranta walqiya, saboda nan da nan ta wuce. Dan ta bayanin da ya zo daga bakin Annabi Muhammad yana gwada maka cewa har yanzu ba a yi jirgin saman da ya kai ta gudu ba, har yanzu ba a yi ba, domin idan aka ce inda ganinka ya isa nan ne kafarta yake sauka, kaga gudun ya wuce misali. Yasa ake kiranta alburaku. Wa qila summiya bidhalika li shiddati safaihi. Akwai wadanda suke ganin an kira ta alburaq saboda tana da tsananin kyalli, tala'allu'ihi wa bariqihi, tana kyalli ita wannan dabba. Wa qila li kaunihi abyab, kuma saboda annabi ya ce fara ce, to kaga fari yana da launi mai haske, wannan dalilin yasa aka kira ta alburaq. Amma la shakka dabba ce da wannan sunan yana mana ishara da ainihin halittar ta Allah yayi ne saboda saurinta. Ibn Hajar ya ce yahtamilu an yakun Allah yakuna mushtaqqan, kamar ta bayanin Ibn Abi Jamra yana cewa khussal buraqu bidhalika isharatan ila al-ikhtisas bihi li'annahu lam yunqal anna ahadan malakahu, wanda ke nuna babu dan adam da ya taɓa mallakar dabban, shi dai Allah ya halicce ta saboda aikin mala'iku annabawa, bi khilafi ghairi jinsihi min ad-dawabi. Sauran dabbobi mutane na mallakan su, kana iya mallakan saniya, kana iya mallakan raƙumi, amma ita wannan dabba baka iya mallakanta. To tana yiwuwa dalilin haka yasa aka kira ta al-buraq. Wal qudratu kanat salihah li an yas'ada bi nafsihi min ghairi buraqin. Ibn Hajar ya ce abin da ya kamata musulmi ya duba shine shi Allah yana da iko ya daga annabi zuwa inda yayi nufin kai shi ba tare da an turo wata dabba ba. Walakin rukubal buraqi kana ziyadatan lahu fi tashrifihi. Ai da aka aiko dabban wani ƙarin daraja ne ga annabi Muhammad, li'annahu law sa'ida bi nafsihi, da a ce annabi zai hau da kansa, zai hau sama da kansa, lakana fi surat mashin, in ya tafi ga Allah ya taho ne a matsayin wanda ya zo da kansa, kamar tafiya kai. Warrakibu a'azzu min almashi, wanda ya taho akan abin hawa yafi wanda ya taho a ƙasa. Saboda haka yasa aka daraja manzon Allah. Da kaga mun samu hadisi kashi biyu. Sannan akwai riwayar Huzaifa, Allah ya kara masa yarda, a lokacin da ya karanta wannan hadisin, shi Huzaifa bai yadda cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura wannan dabbar a masallacin Qudus ba. Tana yiwa bai ji wannan hadisin ba, amma ya tabbata a hadisin Anas bin Malik. Don haka a lokacin da ya karanta wannan hadisin sai yake cewa lam yusalli fi baitil maqdis, manzon Allah bai yi sallah a masallacin Qudus ba. Zirr bin Hubayshin mukhabramun ne, babu shakka ba sahabi ba ne, amma ya riski zamanin jahiliya, bai musulunta ba a lokacin annabi yana da rai. Saboda haka yasa ba a ƙirga shi a cikin asalin sahabban annabi Muhammad, amma yana cikin manyan almajiran Abdullah bin Mas'ud, kuma ya ga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar. A lokacin da Huzaifa ya ce annabi bai yi sallah a masallacin Qudus ba, sai Zirr bin Hubaishin ya ce faƙultu lahu, sai na ce masa bala qad salla, babu shakka annabi ya yi sallah a masallacin Qudus. Shine sai Huzaifa ya ce kai masmuka ya asla, kai mai sankon nan mai sunanka ne? To idan sahabi na magana kuma wani tabi'i zai saba ki? Shi yasa ya ce kai ina ganin ka da sanko, mai sunanka? Fa inni a'rifu wajhaka, gashi dai na gane fuskanka, wala a'rifu ismaka, amma dai sunan ban sani ba. Sai na ce ana Zirru bin Hubaishin, ni ne Zirru bin Hubaish, wato sunansa kenan, ba sahabi ba ne, amma babu shakka babban mutum ne tun a zamanin jahiliya, illa dai bai yi dace ya musulunta annabi yana da rai ba. Sai Huzaifa ya tambaye shi ya ce wa ma yudrika annahu qad salla, na ji ka ce annabi yayi sallah ko? Ga min hujja, me yasa ka faɗa?
Sai na ce, ah, ba ga abin da Allah ya faɗa a farkon suratul Isra'i ba, subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sai Huzaifa ya ce, na ji aya ka karanta, fa hal tajiduhu salla? Ayar ta nuna mana annabi yayi sallah a Qudus? Yace law salla la sallaitum fihi kama tusalluna fil masjidil haram. Da annabi yayi sallah da dole sai mun yi koyi da manzon Allah, mu riƙa sallah a wannan guri. Wannan yana musnadul imami Ahmad, kuma hadisin Huzaifa ingantacce ne babu shakka. Yana silsilatu sahiha hadisin 874 da sahihul jami'i sagir hadisi na 128, kuma yana sahihu Muslim babul isra'i bi rasulillah hadisin 162. Waɗannan hadisai sun inganta. Shi Huzaifa yana inkarin sallar annabi kafin Isra'i, wanda shine abin da Ibn Kasir ya tabbatar. Babu shakka kafin ayi Isra'i manzon Allah bai sallah ba, sai bayan ya dawo shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya limanci annabawa da manzannin Allah. Mutum na uku shine Buraida, wanda shi ma hadisinsa ya inganta daga manzon Allah. Kaga ga hadisin Anas bin Malik, ga kuma hadisin Buraida bin al-Husayb al-Aslami. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam lamman tahaina ila baitul maqdis, annabi ya ce lokacin da muka iso masallacin Qudus, qala Jibrilu bi usbu'ihi, sai mala'ika Jibril ya huda dutse da yatsarsa, fa kharaqa biha al-hajara, ya daga yatsa ya huda dutse, wa shadda biha al-buraq, sai ya daura wannan dabban al-buraqu a gurin. To kaga a hadisin Huzaifa babu, a hadisin Anas bin Malik manzon Allah ya daura dabban a wani zobe wanda annabawa suke daura dabban a wurin. A hadisin Buraida mala'ika Jibril ya huda dutse, tana yiwuwa wurin ya ɓace, amma shi mala'ika Jibril ya sani, shi yasa mala'ika Jibril ya amfani da yatsarsa sai ya fito da asalin gurin da annabawa suke ɗaura wannan dabba. Ya ce wa shadda bihil buraq, sai manzon Allah ya ɗaure alburaku a gurin. Mala'ika Jibril ya ɗaura wannan dabbar a gurin, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Buraida shi ma ingantacce ne, yana sahihu Tirmizi hadisi na 1132. Sannan akwai riwayar da ta zo ya ce lamma kana lailata usriya bi fa ata Jibrilu sakhrata allati bi baitil maqdis. A wannan dare da muka yi tafiya, mala'ika Jibril da ya isa wannan dutsen, fa wada'a usbu'ahu fiha, ya ɗora yatsarsa akan dutse, fa kharaqaha, sai ya huda wannan dutsen, fa shadda biha al-buraq, sai mala'ika Jibril ya ɗaura wannan dabba a gurin. Sannan akwai riwaya da ta zo fa kharaqa Jibril as-sakhra bi isba'ihi wa shadda biha al-buraq, yana cewa fa kharaja biha al-hajar, da mala'ika Jibril ya ɗauki yatsarsa sai ya huda dutsen, yana nuna dutsen. A wata riwayar aka ce ya ɗora yatsarsa akan dutse kawai sai dutsen ya huje. Kuma waɗannan riwayoyin duka sun inganta, yana silsilatu sahiha hadisi na 3487. Saboda haka zaka tabbatar abu ne wanda duk malaman sunna sun yadda da shi bisa la'akari da waɗannan hadisai da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa dai an samu hadisan da kuma ba su inganta ba masu ɗimbin yawa. Waɗannan hadisai da ba su inganta ba su ne za ka ga suna bayanin ire-iren abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani a tafiyarsa tsakanin Makka zuwa Kudus. Za ka ga bayanin su a littafin Fathul Bari na Ibn Hajar a mujallar na 7 shafi na 158. Yana cewa fi magazi Ibn A'id min tariqi Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib tabi'i ne, yana bayani ya ce al-buraqu hiya dabbatu allati kana yazur Ibrahim alaihi salam Isma'il. A lokacin da Allah ya umarni ga Annabi Ibrahim ya ɗauki Hajara da ɗanta Ismail daga Filistin ya kawo su Makka, akan me suka yi tafiya? Sun yi tafiya ne akan wannan dabba ta al-buraq, wanda shi yake nuna cewar ba ma annabawan kaɗai ba, tunda Hajara ta hau da ɗanta Ismail alaihi salam. Illa dai hadisan sun taho mursala, Ba su da inganci kamar waɗancan hadisai da muka karanta. Inna Jibril atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam bil buraqi fa hamalahu bayna yadayhi. Akwai riwayar da ta zo da cewar mala'ika Jibril shi kansa ya hau kan dabban. Idan mala'ika Jibril zai hau kan dabban, kaga kenan yana nuna mala'iku su ma suna hawan alburaku. To idan kuma an ci Annabi Ibrahim ya ɗora Hajara da ɗanta akan dabban, wannan ya zo a kitab abin da littafin tarihin Makka, Akhbaru Makka na al-Imam Fakihi da kuma al-Imam al-Azraqi. Akhbaru Makka, akwai littafin al-Imam al-Azraqi, zaka gani a littafin, sannan zaka gani a littafin al-Imam Fakihi. Ya zo ta wannan riwayar akan cewar Annabi Ibrahim alaihi salam, Abdullah bin Mas'ud ya bayani, hadisin yana cewa Annabi Ibrahim a lokacin da ya ɗauki Hajara da ɗanta ya kawo Makka, ya taho da su ne akan wannan dabba ta Alburaq. Sannan kuma duk shekara Annabi Ibrahim yakan taso daga Filistin, sai haukan ita wannan dabba, sai ya taho Makka ya ziyarci ita Hajara da kuma ɗansa Annabi Ismail. Wanda hadisin yana Sunan Tirmizi da Sunan Nasa'i, yana kawo ziyara duk sa'ilin da ya taso daga Filistin zai taho Makka, to zai haukan ita wannan dabba ne. Fama zayala zahar al-buraqi, yana cewa wa fi awail ar-rawdi li Suhaili anna Ibrahim hamala Hajar ala al-buraqi lamma sara ila Makka biha wa bi waladiha. Wannan yana cikin Fathul Bari. Ibn Hajar duk ya kawo waɗannan dalilai da ya kawo su, sai Ibn Hajar ya ce fa hadhihi atharun, waɗannan labarai da aka samu ko da yake ba su isa ga Annabi Muhammad ba, ya shuddu ba'daha ba'dha, sashin su yana ƙarfafa masashi. Kaga Ibn Hajar yana tabbatarwa, yana ƙarfafa cewar mala'iku suna hawa kan alburaq, kuma akwai waɗanda ba annabawa ba ma suna hawa kan ita alburaq, saboda labarin da aka samu Annabi Ibrahim ya ɗauki Hajara da ɗanta ya ɗora akan wannan dabba ya kawo su Makka a lokacin da Allah ya masa umarni. Sai ce to akwai riwayar da ta zo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani, utiya bil buraqi farakiba khalfa Jibril, an zo da ita wannan dabba ta alburaq, sai mala'ika Jibrilu ya hau, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hau yana bayan mala'ika Jibrilu. Kaga mala'ika Jibrilu yana gaba, shi yana baya. Fasara bihima, dabbar ta yi tafiya da su, dabban ta ɗauki Annabi Muhammad da kuma mala'ika Jibrilu har dai ta kawo su Kudus. Shine sai Ibn Hajar ce fahada sarihun fi rukubihi ma'ahu. Kaga wannan riwaya ta fito ƙarara, ta tabbatar mana mala'ika Jibrilu ya hau kan dabbar alburaku tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana nuna kuwa hadisi ne wanda shi Ibn Hajar yake gani ya inganta. Waja'at atharun ukhra tashhadu lidhalika, ya ce akwai dalilai da aka samu daban-daban waɗanda sun zo da hujjoji da suke tabbatar da mala'iku suna hawan dabban, wasu mutane suna hawan dabban, kuma mala'ika Jibril ya hau dabban tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace lam aral italata bi iradiha, dalilai da yawa ba na son mu tsawwala magana, shi yasa ban kawo su a nan littafin ba. Sai ce amma duk da haka akwai kuma min al akhbaril wahiya fi sifatil buraqi, an samu labarai waɗanda suke da rauni, waɗanda ba su inganta ba, waɗanda suke siffanta ita wannan dabban. Babu shakka zaka ga hadisai daban-daban. Akwai riwaya ta Abdullahi bin Abbas. Duk wata riwayar da ka ji an karanta in banda waɗannan hadisai da muka karanta su, wannan riwayar bata inganta daga manzon Allah ba. Saboda haka zaka ji ana bayani ita wannan dabba ga irin idanunta, ga irin wuyanta, ga irin kafafunta, ga irin jelarta, duk wannan bai inganta ba. Zaka gani a kitabun mawdu'at na Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi ya kawo hadisan da yawa in ka dubi mujallal nabi shafi na 14. Kuma zaka gani a tafsirin al-Imam al-Qurtubi a farkon suratul Isra'i. A farkon suratul Isra'i ya kawo wasu daga cikin waɗannan riwayoyi. Akwai riwayar ma Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, Wanda Sayyidina Ali yake cewa lamma arada Allah Tabaraka wa ta'ala an yu'allima rasulahu al-adhana, a lokacin da Allah ya nufin zai karantar da annabi yanda ake kiran sallah, atahu Jibrilu bidhalika bidabbatin, sai mala'ika Jibril ya zo ma annabi da wata dabba, yuqalu laha, ana kiran dabban alburaqu, fa dhahaba yarkabuha, annabi ya tafi zai hau, fastasaba, sai dabban wato taima annabi tangarda, sai mala'ika Jibril ya ce uskuni, uskuni, ki nutsu. Mala'ika Jibril yake ce ma wannan dabba ki nutsu, fa wallahi na rantse da Allah ma rakibaki abdun akram alallahi min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril ya ce na rantse da Allah babu wani bawan da ya taɓa hawanki wanda ya fi daraja a wajen Allah fiye da annabi Muhammad. Farakibaha, a lokacin da mala'ika Jibril ya faɗa mata haka sai ta nutsu, saboda haka sai manzon Allah ya hau kan dabban hatta intaha ilal hijabi, da yana kan dabban annabi bai tsaya ba sai da ya kai ga shamaki na zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga kenan ba wai nan doron ƙasan ba, har sararin samaniya suka tafi akan wannan dabba. Sayyidina Ali ya ce allazi yalir rahmana tabaraka wa ta'ala, idan an iso wannan shamaki to babu abin da ke gabansa sai zatin Allah. Dama wannan shamaki shi ya raba halittun Allah da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin yana da rauni, yana musnadul Imam al-Bazzar, akwai riwayar Abdullah bin Mas'ud tana da rauni, akwai riwayar Abu Sa'id al-Khudri tana da rauni, akwai riwayar Ummu Hani yar Sayyiduna Ali, ita ce Fakhita bintu Abi Talib, shi ma ita ma riwayar tana da rauni. Duk waɗannan riwayoyin ba su inganta daga manzon Allah ba, amma kamar riwayar Anas wanda Al-Qadi Iyad ya kawo ingantacciya ce. Sannan ga riwaya da muka karanta ta Huzaifa, wanda wannan riwayar ta inganta babu shakka, tana cikin hadisai waɗanda suka tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan akwai riwaya ta Buraida bin al-Husayb. Waɗannan riwayoyin su ne ingantattu. Sauran riwayoyi da zaka gani waɗannan hadisan duka in ka dubi farkon tafsirin al-Imam al-Qurtubi na suratul Isra'i a muqaddima zaka ga ya jera su. Sannan haka nan Ibn Kasir shi ma ya jera wasu daga cikin waɗannan hadisai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك. Mun yi bakin malamai karatu duk sun ƙi. Daga cikinsu akwai Malam Salim, yaron Jafar marigayi, Allah madaukake masa rahama. To ya ce a bar shi ba karatun yake so ya ba sai dai sallah. To kaga kenan dai za mu samu namu rabo a tare da shi. Assalamu alaikum warahmatullah.